Tofa wata sabuwa, ƙasar Rasha ta ɗauki alƙawarin shafe Ukraine daga bangon duniya gaba ɗaya. Mutanen duniya da dama suna ma wannan yaƙin Ukraine da Rasha laƙabi da suna yaƙin duniya na uku. Saboda ba yaƙi ne wanda ya shahi Ukraine da Rasha ba, yaƙi ne wanda ya shafi gaba ɗaya tarayyar Turai har da ma ƙasar Amerika. Kamar yadda muka samu rahoto a kwanan nan, Biden, shugaban ƙasar Amerika wanda saura mashi ƙirs ya rage ya sauka daga kujerar mulkin ƙasar Amerika, ya ɗauki alwashin cewa zai bai wa ƙasar Ukraine makamai masu linzami waɗanda suke cin dogon zango domin su je su kai wa ƙasar Rasha hare-haren su. Muna nan ko kwatsam muka samu labari, gashi nan kamar yadda kuke gani, Biden ya riga da ya bada waɗannan makamai, har ya umarci da ƙasar Ukraine ta halba waɗannan makamai zuwa a ƙasar Rasha. Ba tare da ɓata lokaci ba muka samu rahoto daga ƙasar Rasha cewa hukumomin ƙasar Rasha sun ƙara tsaro na musamman a cikin wannan ƙasa tasu. Sannan kuma bugu da ƙari, Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya riga da ya umarci duk wasu jami'ai nashi a cikin wannan ƙasa ta Rasha cewa a duk lokacin da ƙasar Ukraine ta halba waɗannan makamai, to a tabbatar da cewa wannan makami na nukiliya, makamin ƙare dangi. Wai shin kun san ɓannan wannan makami? Mu je gaba zan muna bayani. Ya riga da ya umarci jami'an ƙasar shi cewa a duk lokacin da aka halba waɗannan makamai ko kuma jirgi mara matuƙi na ƙasar Ukraine ya faɗa a cikin ƙasar Rasha, to kar a tsaya wani ɓata lokaci, a halba waɗannan makamai ƙaran dangi. Ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe ku gani, idan TikTok ta bari mun ɗora shi, ku ga yadda makamin ƙare dangi yake ma ƙasa. Komai da yake a cikin ƙasar zai lalacewa, hatta ƙasar kanta ita ma za ta lalacewa. Abin da ya shafi shuka ko wani abu da ƙasar ta sake rayuwa, to za a ɗauki tsawon zamani ana rayuwa wannan ƙasa ba ta dawo daidai ba. To ƙasar Rasha ta ɗauki alƙawarin cewa a duk lokacin da ƙasar Ukraine ta harba waɗannan makamai, to za ta harba waɗannan makamai nata waɗanda za a shafe ƙasar Ukraine daga bangon duniya. Kun ga daga nan yaƙin duniya na uku ya riga da ya kama. Nashi ɓangaren shi kuma da Trump, sabon shugaban ƙasar Amerika, ya lashe takobin alƙawarin cewa a ranar 20 ga watan Janvier shekara ta 2025 shine zai kasancewa a matsayin shugaban ƙasa na Amerika. To ya ɗauki alwashin cewa zai baiwa duniya mamaki. Daga cikin ƙudure-ƙuduren shi shine na takurawa baƙin haure da suke a cikin wannan ƙasa ta Amerika. Don haka za a baza jami'an tsaro domin a ga an kori waɗannan baƙin haure. Sannan idan muka dawo gida Niger, sabon ci gaba fannin abin da ya shafi zaman lafiya. Ƙungiyoyi biyu masu ɗauke da makamai a shirye suke domin su ajiye makamansu su dawo a cikin al'umma. Wannan abun ba ƙaramin ci gaba ne ba ga ƙasar Niger. A cewar wani gidan jarida na yankin Agadas, ya ce a hali yanzu yankin Agadas sai ci gaba yake da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali, sakamakon mafi yawancin waɗanda suke ɗaukar makamai suna ta ajiye makamansu suna dawowa cikin al'umma domin a gina wannan ƙasa tamu ta Niger, ƙasa mai albarka. Wannan rahoto da kafafen yaɗa labarai na cikin gida suka yaɗa ya ba da dama da kuma masaniya cewa akwai mayaƙa da dama waɗanda suke ɗauke da makamai cewa a shirye suke domin su ajiye makamansu su dawo a cikin gida Niger. Wannan labarin kyakkyawan ci gaba ne da kwamitin sulhu na ƙasar Niger ya cimma a cikin waɗannan 'yan watanni da aka kafa shi. Waɗanda ba su sani ba, hukumomin ƙasar Niger sun gane cewa a je a yi yaƙi da 'yan ta'adda, a je a ba su cin hanci ko a je a ba su kuɗi a ce a yi sulhu da su, ba shi ne zai ka zaman lafiya da kwanciyar hankali ba a cikin ƙasa. A jayo su a jiki, a lallaɓa su da dai sauran abubuwan da suka shafi irin haka domin su ajiye makamansu a zo a gina wannan ƙasa tare. Bisa haka muna ƙara sara ma hukumomin ƙasarmu na Nijar. Duk da haka dai muna kan bakanmu a matsayinmu na ɗan ƙasa, duk wanda ya ɗauki makami, idan an tabbatar da cewa ya yi wata ɓanna a cikin ƙasa, ya taɓa arzikin ƙasa ko ya kashe wasu mutane ba bisa wani dalili ba, to ya zama dole a hukunta shi. Sakamakon haka zai sa wanda yake da ra'ayi ko kuma tunanin ɗaukan makami ba zai ɗauka ba. Muna fatan Allah ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali da sauran dukkanin duniya. Don haka anan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Ku rubuta muna ra'ayinku a cikin comment section. Za mu zo mu karanta domin mu ɗauki shawarwarin da za ku iya bamu domin ci gaba kowane lokaci mu ringa kawo muku labari. Na ce vive la CNSP, vive le Niger, vive l'Alliance d'États du Sahel. Kar ku manta, a kullum dai naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro. Salamu alaikum. Nagode da lokacin ku.